Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 19. Well, dan ban da wani zaɓi face na yaƙe ka. Kafin ka ce mai sun zagaye Adam suna saka shi a tsakiya. Retreat or die. Dariya ya saka, ka sta ban da ba? Baka taɓa mamakin yadda na iya surviving this long years ba tare da haɗuwa da wani ba? While I'm living right under your noses? Baka yi tunanin hakan ba? Adam ba zai taɓa kamuwa cikin sauƙi ba, tsabibi ne ni fiye da yadda kake tunani. Sannan yanzu za mu fara wasa, best of luck, General. Daga sama aka rufe su da ƙasa, nan da nan idan su ya rufe ruf, kowa ya hauki cikin yadda zai kare idansa. A lokacin ya samu ya gudu ba tare da sun ankara ba, sai da kuma ya lafa suka neme shi suka rasa, ya gudu. A mota Faruk bai iya tuƙi ba, dole ɗaya daga cikin sojojin suka karɓi tuƙin. Ya riƙe Iman da ta galabaita sosai. Amal na gefe ta cusa kanta tsakiyar kafarta tana faman shishsheka. Haushi da ɓacin rai kukan nata ke ƙara masa. Jiya yake kamar ya ce su tsaya sauke ta. Kai tsaye asibiti suka wuce da ita domin tana buƙatar a duba lafiyarta. Sosai ta galabaita da yawan kukan da take, sai rashin abinci ne suka haɗa mata. Gashi da alama sauro ya mata mugun cizon da har ya sauka mata da zazzaɓi mai zafin gaske. Sannan aka gyara mata wajen da duk ta ji ciwo. A gefe Amal ta rakuɓe bayan study sun tafi. Faruk bai sake bi ta kanta bai shige ɗakin da aka kwantar da Iman ɗin. Ya ja kujera ya zauna ya zuba mata ido. Babu abin da ya raba ta da shi har duhun ba ta shi duka. Idanunta ne kawai irin na Aminatu da ɗan ƙaramin bakin da zaka yi tunanin ƙaramin cokalin ti ne kaɗai zai iya samun sukunin shiga ciki. So sai ya shagala da kallanta yana jin farin ciki mara misaltuwa. Da zarar ta dawo daidai zai kwashe su ba ƙasar, ba zai iya zama ba. Dan ya lura faɗan nasu daɗi mai ƙarfi ne, don haka ba zai da ƙara involving rayuwa Aminatu ko Iman a ciki ba. Wai sai ciro ya lalumo lambar ta, tana buƙatar sanin halin da ake ciki ko don lafiyar da ita ma. A lokacin zaune Aminatu take ta kunna karatun Suratul Baqara tana saurara. So uku kenan tana kiran Kamal baya picking, sai ta kula ta bari ta sake gwadawa anjima. Saboda haka da ta ji karatun ya tsaya alamun shigowar kira ta zata shi ne. Lambar da ta gani a saman screen ɗin ta saka ta komawa ta lafiya sosai a cikin katifar kafin ta daga. Ina miki albishir da na cika alƙawari, gani ga Iman. Asabar ta miƙe dan Allah. Allah ya ce cikin gamsarwa. Sai ta saka kuka. Kukan me? Ke da zaki gode wa Allah? Da sauri ta kai goshin ta ƙasa cike da farin ciki ta yi wa Allah godiya kafin ta ce, kuna ina yanzu? Lafiyar ta kalau? Me ya same ta? Duk wannan tambayoyin? Muna nan a Premier Clinic an sa mata ruwa. Oke gani nan, ta ce da sauri tana kashe wayar. Baba ta kwala kira, an ga Iman. Alhamdulillah. Da kuwa hijabin kimje suna asibiti. Ina jiran ku a mota, ya ce yana juyawa. Yaushe ya sai zo? Sanda kika fara waya, yana tsaye na ce mai shigo falo yake. Yace na miki magana. Da kallo motar kafin ya kada kansa yana kara waya a kunnensa. Ita ce? Okay, don. Ya ja mota ya bar layin. Kamar kurame babu wanda ya wani magana har suka isa asibitin. Tambaya suka yi aka nuna musu ɗakin. Da Amal suka fara gamuwa tana daga ƙofar ɗakin akan wani benci ta kasa shiga ciki. Sallama suka yi mata ta dago tana kallon su. Amsawa suka yi ta mai da kanta gefe. Idan sa kan ƙofa ya ji an turo, idanunsu ne suka haɗu waje ɗaya. Dai saurin janye nata ta isa gaban gadon da sassarfa. Kuka ne ta so mata ta yi ƙoƙarin tsaye da shi, sai dai duk da haka sai da ya zubo. Baba Altina ce ta karasa cike da jimami take kallon Iman din. Allah sarki. Cikin takun kasaita ya shiga takowa har ya iso gaban su. Kallon kallo suka yi wa juna kafin Faruk ya ɗauke kansa yana jin ƙaramin tsaki. Hannu Anas sai ya dafa kan Iman din. Aka yi sa'a ko ta buɗe idanta, tana ganin shi ta saka kuka tana kiran Abba tana mika masa hannu. Ishiru kin jima Angel, ya ce yana shafa kanta. Rukun hannun Amina ta yi da na Anas ta ce, kar ku tafi ku bar ni kai da Ummi, kullum sai na yi kuka yi ta yi min masifa kuka ki zuwa ku tafi da ni. Kar ki dami kin ji, ba za mu kuma barin ki ba. Sosai ran Faruk ya ɓaci, ya haɗe gida sama da ta ƙasa ya shiga watsawa Anas harara. Ita kanta Aminatu bata bi ta kansa ba kamar mata manta da shi a wajen. Riya a shaƙe ce, ba a yaro hayaniya musamman wanda ba lafiya ce da shi ba. Tana buƙatar hutu, an gode da dubiya. Sai Anas ya gane da shi yake, bai kula shi bai sake shafa kan Iman din. Baby, bari na ɗauko miki chocolate a mota. In kai ka ki dawowa, zan dawo yanzu kin ji? Aka mishi kai tana limshe ido. Ina so mu magana, ya ce na duban Aminatu. Kallon Faruk da sauri ta ga yadda yayi, fuskar ta saka mahuta haka ya tamke ta. Baki ji ba ne Aminatu, yayin ki Anas yana so ku yi magana. Babu Altina ce tsagal. Yaƙi Aminatu ta tashi da niyyar bin sa, don ta ne har yayi hanyar fita. Faruk ya sa hannu ya binciko ta da ƙarfi har sai da gilas ɗin idan ta ya cire ya faɗo jikinsa. Da hannu nuna ta cikin ɓacin rai ya ce, kar ki manta akwai igiya aure na akan ki. Ke idan ma babu ban yi da keɓe da wani gardi ba wallahi. Zan baki mamaki idan kika gigin aikata haka. Idan kai ne ka haife ta sai ka hana. Da me kake takama ne wai? Anas sai ka tsaye shi a hasale. Da hannu Faruk ya masa nuni da Iman da ke kwance. Kaga abu da nake takama da ita na. Ba kuma za ka taɓa samun irin ta ba har abada sai dai abu wani sarkin. Cikin ɓacin rai Anas ya bar ɗakin, ko motsi Aminatu ba ta yi ba. Ita mamakin ma yadda Faruk ya zama take, kamar ba Faruk ɗinta na baya ba mai sauƙin kai da san mutane ba. Duk tsare-tsaren da zai yi ya gama, hatta adres ɗin asibitin da komai ya gama haɗawa waje guda. Baya so Ammi ta san shirinsa, saboda haka sai mata ƙarya Kano za shi akan wasu harkokin daɗi da yake so ya fara dubawa. Kai tsaye ta shayi nufa a karo na farko a rayuwarsa da ya shiga mota haya.
Kamar akan kaya haka yake jin sa, sai dai ba shi da wata hanya sai hakan. Kano suka fara zuwa kafin ya kuma samun wata mota zuwa Katsina. Madam Indo na zaune ta zuba uban tagumi, na nan rayuwar baki ɗaya take, abubuwa da yawa sun faru, wasu ma na kan faruwa, har da yanayin da suke ciki na matsi da babu. Duk jarin nata ya ƙare, ta dawo ta tsugunna, sauran mazan gidan ne ke ƙoƙarin taimaka musu wani zubin da abin da za su ci. Nan da can ba ta iya zuwa saboda yadda abin da ya faru ya gama zagaye ko ina na ƙauyen. Ta ƙananan yara sau tari idan ta fita sai dai ta ji suna maganar. Hakan ya sa ta tattara fitar baki ɗaya ta watsar, ta zauna ta fawwala wa Allah komai. Tana ci gaba da jinyar baba da ke cikin mawuyacin hali tsawon wannan shekaran, babu wani sauƙi sai godiya Allah. Yinin yau baki ɗaya bai duba wayarsa ba, aiki suke sosai akan wani kamfanin man gyaɗa da yake son buɗewa a Nijar. Rabon da Sa'adatu da Daɗi yau kwana 2 kenan, shi ma ya zama busy sosai, yana shirye-shirye da taya ma saboda ya tattara hankalinsa waje guda. Tun bayan abin da ya faru ba su sake magana Adam ba, sun bar shi a matsayin ihu bayan hari ne kawai, amma babu abin da zai iya. Sun tuntuɓi Dada da maganar, ta ce su sake bata lokaci, dole suka tattara suka ajiye komai. Bayan ya gama duba komai ya tattara su waje guda, sakatare ya sai kira ya bawa ta kai ofis ɗin admin human resources saboda yana so komai ya kankama. Babbar rigar da ke jikinsa ya cire ya rataye a saman hanga kafin ya isa gaban dispenser. Ya tsiyaye ruwa ya sha sosai. Sannan ya koma ya zauna yana jawo wayar tasa domin duba saƙonni. Karan farko da ya ji zuciyarsa ta yi wani irin bugawa da ƙarfin gaske, ya sa hannu ya dafe ta yana ƙara buɗe idonsa sosai akan saƙon. Miliyan 50 na ɗanka da ke amsa sunanka Kamal Marwan Dikko, miliyan 100 kuma na yadda baka san tana rayuwa ba, wadda jininka ke yawo a cikin jijiyoyin jikinta, bata san kanta ba, bata san wace ce ita ba, ta yi rayuwa kunci da bakin ciki duk ta sanadina. Dukan wannan zaɓi ne ya rage naka ka zaɓa, idan kuma ba za ka iya sadaukar da miliyan 150 ga 'ya'yanka ba, ina fatan za ka iya sadaukar da matarka ba tare da sisinka ta yi kuka ba. Zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Nan bai kira da sauri, ringin ɗaya aka ɗaga. Adam, kana jina? Ya ce jikinsa na rawa. Ina jinka, ya amsa a gadarance. Yawwa, me kake nufi da saƙon nan? Ban gane komai ba, me hakan ke nufi? Ina da tabbacin kai cikakken Bahaushe ne ko? Lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare. Ina son ka je ka yi bita abin da ka karanta da kyau, za ka gane inda maganganuna suka dosa. Sai dai ka sani rayuwar Kamal na cikin hatsari. Haka ma rayuwar ‘yarka da ni kaɗai zan iya tabbatar da hakan. Katse kiran yayi ba tare da ya jira abin da zai ce ba. Hanyar fita daga ofis ɗin Alhaji Marwan yayi yana ƙoƙarin neman lambar Kamal. A kashe take, cikin tsananin tashin hankali ya juya akalar kiran zuwa ga Ammi. Fitowar ta kenan daga ban ɗaki ta juya ta dake saman miro na neman agaji. Ƙarasawa ta ta ɗauka. Ina Kamal? Ya ce a kiɗime. Bai daɗe da tafiya ba ai. Na zata ma kun yi magana da shi kafin ya tafi. Wani aiki ka bashi? Ina ya tafi? Ban aike shi ko ina ba, bai kuma faɗa min inda za shi ba. Subhanallah. Ina zuwa, ya saurin katse kiran yana neman layin Daɗi. Hankalinta ne ya tashi, ta hau kiran layin Kamal ɗin sai dai duka a kashe. Tunanin Aminatu ne ya faɗo mata, ba ta raba ɗayan biyu yarinya ce ta tashi tafiya ba tare da izinin mahaifin shi ba. Sannan ya yi mata ƙarya akan aikin Daɗi zai je yayi. Take tsanar yarinya ta shiga zuciyarta, ta hau zagaye a ɗakin tana tunanin mafita. Alƙawari ta yi wa kanta idan wani abu ya samu ɗanta ba za ta taɓa barinta ba. Gaba ɗaya Alhaji Marwan ya burkice wa Daɗi, tunanin sakar wani abu ya samu Kamal ɗinsa don bai san yadda zai iya ɗauka ba. A gefe kuma tunanin wace ‘yar tashi Adam yake nufi. Iya saninsa ba shi da wata ‘ya, kawai Adam na so yi masa wasa da hankalinsa ne. Tunda ya riga ya san tun bayan haihuwar Kamal ɗin Ami bata sake koda batan wata ba ne. Shi yasa kawai ya share magana. Fatansa kawai ya samu Kamal ɗin a waya ya ji inda yake. Dan ƙwarai ya fara tsorata da lamarin Adam. Ya so tunanin ko menene aka yi masa haka to mai girma ne a wajensa. Isa suka tsana ana ta kiraye kirayen sallar isha'i. Hotel ya samu ya sauka da nufin da safe ya karasa garin na Shagari. Baya jin daɗin komai, burin sai gano wani abu da yake da alaka da shi da Aminatu. Bai wani iya baccin kirki ba, da sassafe ya shirya ya fita. Isa suka tsana ana ta kiraye kirayen sallar isha'i, hotel ya samu ya sauka da nufin da safe zai karasa garin na Shagari. Baya jin daɗin komai, burin sai gano wani abu da yake da alaka da shi da Aminatu. Bai wani iya baccin kirki ba, da sassafe ya shirya ya fita. Asibitin ya fara zuwa da yake shi ba a cikin gari yake ba. Ya tarar da wani mutum a reception. Sallama ya masa gami da mika masa hannu suka yi musabiya kafin ya ce, "Wani muhimmin abu ne ya kawo ni takanas daga Abuja. Ina fatan zan sami information ɗin da na zo nema." Ok, me kake buƙata? A asibitin nan aka haife ni, ga date nan da komai a cikin birth certificate ɗina. Idan babu damuwa ina so ka binciko min file ɗin da muka yi amfani da shi sanda muke zuwa asibitin. Menene file number ɗin? 0023. Ok, ka ɗan zauna mu binciko shi, an kwana biyu zai ɗan yi wuya. Ok, ya ce yana samun waje. Yana zaune mutumin ya dawo, hannunsa ya kalla ganin ba file ɗin ya sa shi ya ce, "Ba a samu ba ko?" Wallahi ba a samu ba. Abin mamaki duk daɗewa ba a rasa file, amma wannan babu shi kwata-kwata. Dama na san ba za a samu ba, amma dan Allah zan iya sanin adadin mutanen da aka haifa a asibitin na ranar da aka haife ni? Daga mawuya gaskiya. Kaga an jima kuma ba wai muna da record ba ne cikin kwamfuta. Manually ake komai, don haka gaskiya ba zai yiwu ba. Idris, na aka ajiye file ɗin Samira ne? Magana ta targa ta ƙarasuwa wajen. Babba ce akalla za ta yi kusan sa'ar Ammi. Kallon Kamal ta yi kaɗan kafin ta mai da hankalinta wajen wanda ta kira da Idris ɗin tana masa magana. Wallahi Sister Asibi ban san da aka sa shi ba, ko na wajen Lawal a tambaye shi. Sister Asibi sunan ya shiga masa yawo aga. Idan har bai manta ba shine sunan da ya gani akan file ɗin Aminatu.
Sannan shine same sunan da ke jikin nasa takardar. Da sauri ya ciro ta ya duba, hakan kuwa ne. Murmushi ya bi ta da sauri ganin har ta kusa shiga wani ofis. Dan Allah tambaya ce da ni. Jati ta tsaya tana duban sa. Ya aka yi dan saurayi? Ni dai suna na Kamal Marwan Dikko. A nan aka haife ni ranar 5 ga watan Fabrairun 1996. Kaga akwai ayyuka da yawa a kaina, ina ka nemi wani sai kai masa bayani. Shan gaban ta yana ɓata rai sosai ganin da gaske so take ta gujewa maganar. Dan tun san da ya ambaci sunansa ta nuna alamun tsoro a idanta. Ki tsaya mai magana ta fahimta kafin na sanar da hukumar asibiti. Ke ce ke karɓa haihuwa ta ko? Dan sunanki ne a rubuce a jikin takardar haihuwa ta. Shigo ciki, ta ce tana yin gaba. Wani bayan ta ya hau wani ofis, suna shiga ta rufe ƙofar tana kallon shi. Me kake so? Ina son sanin waye ne. Me yasa suna na yi daidai da na wanda aka haife mu rana ɗaya, lokaci ɗaya da ita? Me hakan ke nufi? Kai zan tambaya dan ban gane me kake nufi ba, tace tana juya masa baya. Murmushi mai ciwo kafin ya ce, ina buƙatar sanin gaskiya, kar ki ɓoye min komai, ki sanar da ni. Idan kuma ba haka ba, me kake so ka sani? Waye ne? Wace ce Aminatu? Ko ana so a ce mistake aka yi wajen rubuta mana sunan mahaifi ɗaya bayan an haife mu a lokaci ɗaya, a rana ɗaya kuma a asibiti ɗaya? Ko ana so a ce mu ɗin yan biyu ne? Na san ana iya samun suna iri ɗaya, sai dai ba irin namu ba. Hoton Ami da Dadi da ke cikin fayil ɗin tafa, shi ma kuskure ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Haɗe ya wuta mai kauri, gani yadda yaron so yake lalle sai ya tuno abin da ya daɗe da shuɗewa. Abin da ta aikata wanda ta jima tana da na sanin amincewa zuciyarta da ta yi. Kwanakin baya Inno da kanta ta zo mata da roƙo ta sanar da ita ko da adres ɗin inda aka yi mata ɗani, amma ita kanta bata sani ba. Idan sa ne ya ja sosai, ya sake duban ta a karo na ba adadi. Shirinki na nufin wani mummunan al'amari ya fara a ranar da aka haife mu. Shirinki ya tabbatar min da tabbas na yi kuskure wajen amincewa zuciyata, na yi da na sani mara amfani. Ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba. Ka yi haƙuri Kamal, tabbas mun zalunce ka zalunci mai yawa. Sai dai akan Aminatu kai gata muka yi maka. Tun bayan lokacin ban sake haɗuwa da su ba, sai dai har zuwa yanzu ina rayuwa ne da tunanin makomata. Me yake nufi? Yace cike da dauriya dan zuwa lokacin zuciyarsa ta fara shiga mawuyacin hali. Ni ce na canja ka da Aminatu, ni ce sanadiyar zaman ka duk abin da ka zama yanzu. Kuma ni ce sanadiyar saka Aminatu a cikin mawuyacin hali ba tare da sanin mahaifanta ba. San zuciyar mahaifiyarka shine mafarin komai. Da bata amince ba babu yadda za a yi hakan ta yiwu. Tunda ita lafiya lau ta haife ka ta san me ta haifa. Ife daina ji kwata-kwata, tsawon daƙiƙa 5 tana cigaba da jera masa bayanin da baya iya jin komai. A hankali ya soma dawowa, jini ne kwashe shi ya sauran dafa bangon ofis ɗin. Da sauri ta sa hannu za ta tare shi, ya dakatar da ita. Menene kwatancen gidan? Idan ka je ka tambayi gidan Indo babu wanda bai santa ba. Waye ya sake aikata wannan mummunan aikin? Ban san shi ba, sai dai na san sunansa. A lokacin na ji matar ta faɗa masa Adam, idan har ban manta ba. Shi ya ba mu kuɗi domin mu yi masa wannan aikin, ni Harira da mahaifiyarka. Sai mace ɗaya da suka zo tare wadda ta zama wakiliyarsa, dan ita muka sani ba shi ba. Girgiza kansa ya cikin sarƙewar murya wanda yake jin numfashinsa na kokawa da gangan jikinsa ya soma magana. Allah ya isa tsakaninmu da ku, ba za mu taɓa yafe muku abin da kuka yi mana ba. Ina roƙon Allah ya wulaƙanta ku tun a duniya ya bi mana haƙƙin zaluncin da kuka yi mana. Kofa yana final yayi kafin ya juyo ya ce, ki jira abin da zai biyo baya dan ba zan yafe miki ba. Shari'a ce za ta raba mu. Dan girman Allah ka tsaya ka saurare ni. Bugu ƙofa yayi da ƙarfi ta zauna ta basa ƙasa tana riƙe kanta. Ina za ta kama? Shari'a da Marwan duka ba abu ne mai sauƙi ba. Ta san tabbas zai iya sakawa a rufe kaf danginta. Da sauri ta miƙe ta zarge ta fita ta ƙofar baya. Da taimakon wani direban mota da ya ɗauka shi da suka isa cikin garin. Duk da dauriya kawai yake amma ba shi da ƙarfi da kuzarin tunkara abin da yake tunkaro shi din. Tambaya suka yi aka nuna musu gidan, da ido ya shiga duban gidan da ya sake lalacewa ainin. Yanzu mutane ne ke rayuwa a ciki? Ya tambayi zuciyarsa. A take ta bashi amsa da mutanen ma iyayen da suka kawo ka duniya. Cije bakin sa ya fitar da iska mai zafi yana tuna girma da kyawun gidansa na Abuja. Tabbas Aminatu ita aka cuta, aka sa ta rayuwa a mahallin da har ta bar duniya ba za ta taɓa rayuwa a cikinsa ba. Kwalla ce ta zubo masa ya sa hannu ya goge. Sanda zuwa, Nura ya ce na fitowa daga cikin gidan. Saurin daidaita kansa ya mika masa hannu, tunanin abin da zai ce masa yake, sai ya ji ya ce, wa ake nema? Nan ne gidansa Aminatu? Ya ce nan ne. Kana da labarin inda take ne dan Allah? Ya amsa cike da zumuɗi. Zan iya ganin mahaifiyarta? Ya ce na ɗauke waccan maganar. Bismillah shigo ciki, ya gaba da sauri. Dan jimi'i kafin ya kutsa kansa cikin makekin zauren gidan da ya cika da yana. Inna, inna, fito ga wani ya zo ganin ki kuma da alama ya san inda Aminatu take. Yana ina? Ta tashi a zabure. Tsaye a bakin ƙofa ya kasa karasowa ciki. Wannan ita ce mahaifiyarsa da ta zaɓi kuɗi a kansa. Mahaifiyar da ta rena Aminatu a cikin kaskanci da tozarci bayan nata ɗin na cikin gata da jin daɗi. Sororote tana kallon sa cikin sakanin da ba su kasa biyar ba ta ƙare masa kallo, kallon da ya tabbatar mata da zarginta. Da sauri ta kansa tana duban dantsan hannunsa da ke buɗe cikin riga mai gajeren hannun da ya sa. Hatin daban da aka haife shi da shi wanda shine abu na farko da ta fara gani sanda ya zo duniya ta shiga bi da kallo. Da hannu ta shiga nuna shi sai dai ta gaza furta kalma ɗaya. Tana ƙoƙarin riƙo hannun nasa ya ja baya da sauri. Kamal MD kamar da yake hasashe, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya bayan abin da kika aikata. Na shiga uku Nura, wallahi tallahi ɗana ne, shine ɗana wallahi shine, wallahi shine. Indo me kike faɗa? Ni ba fahimci komai ba fa. Ci gaba da matsowa ta tana ƙoƙarin riƙo shi, yayi saurin ja da baya yana ɓata fuska sosai. Kar ki taɓa ni, kar ki fara. Ba abin da ya kawo ni kenan ba. Ina son daga kalar rayuwar da yake yi. Alhamdulillah na gani, yanzu zan koma inda na fito. Yana kaiwa ne yayi waje da sauri.
Biyo bayan shi tana kwala kiran sunan shi amma ko waiwa bai yi ba. Mota ya faɗa da sauri ya umarci mai motar su tafi. Na shiga uku Nura, wallahi tallahi ɗana ne. Kana gani ya tafi amma baka tsayar da shi ba. Idan har da gaske shine kina zaune zai dawo da kafafunsa. Waye ya kawo shi yanzu? Ra'ayin kansa. To shi zai dawo da shi, ki haƙuri kake tare mutane. Shikenan na yi shiru. Tace tana kama bakinta kamar yarinya karama. Ciki suka koma da ta kasa komai da ta rufe idan ta hoton fuskarsa kawai take gani. Ya girma sosai ya zama babban saurayi mai ji da kyau da gayu. Shiga sa kaɗai ta tabbatar mata shi ɗin waye. Anya zai karɓe ta a matsayin mahaifiyarsa kuwa? Yanzu da bata da maraba da mahaukaciya. Duba da ta lalace ta koma kamar wata mai jinya ga babu sutura arziki. Ganin an kwana babu labarin Kamal ya sa Alhaji Marwan bazu jami'an tsaro sosai aka shiga neman sa. Banda kuka babu abin da Ammi take, hakan ya ƙara mishi damuwa sosai dan Hajiya Turai bata san wainar da ake toyawa ba. Ɗakinsa ta shiga ta tarar da shi yana waya, zama ta a gefensa idan ta take ya ɓaci saboda kukan da ta sha. Ajiye waye bayan ya gama yi dubi ta cikin kulawa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah za a gan shi. An kira yarinyar da yake zuwa gani a Kano? Ina zargin ta dama ni can hankali na bai kwanta da ita ba. Sarka Amini ce ashe, yarinyar da muke ta fafutukar nema kuma ashe jikarsa ce, don haka ba ni da matsala da yarinyar. Idan kika ganta ma na san kima irin ta Kamal ɗin zaki, ki ji ta kwanta miki. Ba na son ta gaskiya, karo na farko da na fara jin mijina yana ban wata ba ni ba." Kishi ya ce yana murmushi. Gefe ta kwantar da kanta tana ɓata fuska. Kin san Adam yana raye? Ya ce yana duban ta. Dabe cewa ta ce, ban gane ba. Hello inspector, ya ce na ɗaga wayar. What? Ya miƙe tsaye da sauri. Ga nan zuwa, ya katse kiran ya hanya da sauri. Tafiya yake ba tare da san da yake taka kafarsa ba. So yake kuka ko zai ji sauƙin zuciyar shi, sai dai a shi kukan ma samu ne. Tsawon shekarun yana rayuwa ne da mutanen da ba shi da alaka ta kusa ko ta nesa da su. Mahaifiyar da ta kawo shi duniya na rayuwa a wani waje cikin tsananin talauci da kunci. Tabbas ba a kyauta masa ba. Sai dai akan Aminatu shi kusan gata aka yi masa. Rayuwa ce yi ta cikin tsananin gata da daɗi. Ita kuwa aka ɗora mata rayuwar da bata dace da komai aikin gidan balle ita. Ya ɗaya tilo da ke buƙatar dukkan gata, gata mace mai rauni. Tunanin ta yadda zai fara sanar da kowa komai yake, idan har ya ci gaba da ɓoye gaskiya abin da ya sani bai kyauta wa Aminatu ba. Haka bai yi adalci ga iyayen da suka riƙe shi bisa amana ba. Suna buƙatar ƴarsu, ita ma tana buƙatar iyayen da za su nuna mata gatan da ta rasa. Idan sai rintse tuno labarin rayuwarta da ta bashi shi da irin abubuwan da ta fuskanta. Ya tausaya mata ƙwarai, sai dai yanzu shine abin a tausayawa. Rashin sa'ar iyayen ƙwarai masu nagarta. Ba gaji da tafiyar ƙasan ba ne? Ya tsinka wata murya a saman kansa. Juya ya kalli mutumin. Ya kamata a ce ka ɗan huta ai. Bayan ka gano komai me ya kamata kai? Me kake nufi? Ya katse shi yana duban shi. Ina biye da kai tun barin ka gida, na kuma san abin da ya kawo ka. Ina fatan bayyana gaskiya bai saka ka yanke hukunci da rayuwa ba. Me yasa kake bi na, ina ruwanka da rayuwata? Waye kai ma a taƙaice? Wanda ya canza maka rayuwa daga tsantsar talauci zuwa mafi ƙololuwar daraja. Adam ya ce na zaro ido. Ni ne, ina fatan haɗuwan ba za ta zama wani babban al'amari ba. Me ne maka? Me yasa ka zaɓi kai wasa da rayuwata? Idan ka ci wasa da rayuwa kana nufin ban kyauta maka ba. Dubi suturar jikinka, dubi kanka. Kana tunanin ban maka gata ba? To ka buɗe kunnen ka kaji. Ina so abin da ka binciko ya zama tarihi a ranka. Wajibi ne ka ɓoye komai ka cigaba da rayuwar da na zaɓa maka. Idan baka sani ba, MD ne zaɓo wa isa irin rayuwar da take, shine salar komai. Ya raba ni da abubuwa guda biyu mafi soyuwa a gare ni, shi yasa na zaɓa wa abin da ya haifa rayuwa mafi ƙasƙanci. Ƙarya kake wa daɗi, babu abin da ya maka, ƙarya kake, kuma wallahi sai na tona komai ko da zan dawo rayuwata ta asali. Murmushi ya gami da cije libansa na ƙasa. Idan har na ba maka damar yin hakan ko? Sunana kawai kake ji amma na wuce tunaninka. Ta Allah ba taka ba, da abin da kake kullawa sai ya koma kanka. Hannu Adam ya harɗe yana duban shi, tafiya kamar ya ci gaba da sauri ba tare da ya sake waiwayowa ba. A wani irin yanayi iska ta ɗauki ƙarar mota ta kai masa kunnuwansa. Da sauri ya juyo kafin ya iya tantance komai an yi sama da shi. Ƙarar da ya kwalla ita ta jawo hankalin mutanen da ke wucewa ta wajen jefi-jefi. Alhamdulillah, to in zakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Ku yi haƙuri kuma bisa ga rashin zuwan labari a lokacin da aka tsara. Hakan ya fara sakamakon in tangarɗa da faru wanda da har na yanke hukuncin kawo labarin a yau da daddare. Sai kuma na ga akwai masu zuwa sauraron labarin da asuba da kuma masu zuwa da safe. Hakan yasa nace tunda na fara bar kawai na karasa labarin na kawo muku shi da safe. Albashi sai na cigaba da uzurruka na da nake na hutun da nake a yau Juma'a. Da fatan za ku yi min afuwa. Mu kasance da ku kuma a cikin satin da za mu shiga wanda a cikin sa nake ganin za mu kawo ƙarshen labarin. Duba da labarin ya kawo gangara. Ina kuma ƙara godiya bisa ga fatan alkhairi da kuke da bibiyar labarin da kuke tun daga farkon sa har kawai yanzu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar gida inda ni kuma zan ci gaba da kawo muku labarai masu ƙayatarwa da yadda Allah. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.